Assalamu alaikum.
Lafiya?
Lafiya lau. Hajja tana ciki ne?
Eh, tana ciki tana sallah.
To.
Zauna mana, ya ka tsaya tsaye.
Au. To.
Manyan baƙi ne yau a gidan namu, Habib.
Na'am.
Sannu da zuwa.
Yau sannu.
An zo lafiya?
Lafiya lau, ya gida?
Lafiya kalau.
Kuna lafiya?
Kai. Akwai fa ƙoƙarin zumunci.
To ai kwana biyu ma ban zo na gaida ki ba, shine ce bari in zo.
Allah sarki, Allah ya ƙara zumunci.
Shine wannan ta gaya min cewa wai kina ciki.
Eh, ina su Hajiya?
Lafiya salau duka.
Alhajin fa?
A lafiya lau.
Madalla. Ya maman na sarkin rigima? Tana nan lafiya?
Eh, lafiya lau.
Madalla. Yawwa. Dama ina idar da sallah ne sai bata ce min ka zo kana falo.
Wallahi baƙuwa ce ne?
A'a, ba baƙuwa ba ce, domin ɗiya ce a gare ni.
Allah sarki.
Eh, ɗiya ce a gare ni.
Hajiya, ne zan tafi.
Haba, na ɗauka yini za ki yi min? Ya tafiya tun yanzu? To ki ce ina gaida mutanen gidan, sai na zo.
Ah, Idan ba damuwa ai sai in aje ta tunda ni ma fita zan yi, dama na ce bari in zo in gaida ke ne.
To kuma duk sai ku gudu ku banni?
Ba komai. Ke ci ta kama.
To na gode, na gode to.
To, hajiya.
Allah ya kiyaye, a gaishe su, a gaida su Hajiya.
Kamar na sa ki kin yi abin da baya cikin tsarin ki ko?
Kaman ka ɗora kaina a cikin duhu da waɗannan kalaman naka.
To ai gani na yi na sa ki ƙarfi da yaji sai ki shigo mota. Bayan ba haka kika yi ra'ayi ba.
Me yasa kai tsammanin haka?
Saboda yanayin ki kawai na kalla sai na gane cewa akwai kamala a tare da ke kuma mai yiwuwa ba za ki so hakan ba. Amma in ba za ki damu za mu ki tambaya.
To me ya rage kuma? Ai za ka iya min tambaya saboda har tun da muka kasance a mota ɗaya ka yi babban sa'a.
Sunana Habib, zan so in ji naki sunan.
Ka riga ni tambayar abin da zan nema daga wurinka. Amma tun da ka bar ni a baya, sunana Nusaiba.
Ka ba dan karki ce wani abu ba. Da sai in ce na daɗe ban ji suna mai daɗi kan wannan sunan ba. Sai ba.
Na san godiya ta yi kaɗan ta wadatar da kai da irin aikin da ka yi min. Da haka kai nake saurare ka gaya min abin da kake so daga gare ni.
Ni ko da sai nake tunanin kamar ki tsaya iya godiyar. Saboda abin da zan zo miki da shi, ma'ana buƙata ta, za ta iya zuwa miki da bazata. Bazatar da mai yiwuwa ra'ayinki ba zai yi daidai da abin da na zo da shi ba.
Kada ka damu. A shirye nake da na karɓi kowace irin buƙata ce daga gare ka. Baka da matsala da hakan. Ka faɗa na baka dama.
To ni dai buƙata ta bata wuce mu ƙulla zumunci ni da ke ba. Kin gane? Mu ƙulla zumunci ya kasance tsakanina da ke zan riƙa zuwa gurinki a duk dai lokaci haka da na samu sukuni.
Ni ya kamata na nemi haka ba kai ba. Saboda ni ce zan ƙaru da kai. A cikin kalaman hiranka Habib babu komai sai darasi da nasiha. Don haka kana da hanyar wata damar. Sake wata buƙatar, wannan a karɓe take.
A yanzu dai wannan ita ce kawai buƙata ta. Amma tunda kin bani wannan dama zan aje ta. A nan gaba zan yi amfani da ita in sake neman wata buƙatar in lokacin yayi.
Duk lokacin da kake da wata buƙata da bata keta tsarin addinin Musulunci ba, ka ɗauka a wurin Nusaiba a karɓe take. Ka ɗauka mai mata faɗa kawai za ka yi, Malam Habib.
Shikenan. Na gode, a gaida mutanen gida.
Hakin dawo?
Eh wallahi. Da yake mun haɗu da wani ɗan uwan Hajiyan ne a gida, shi ne ya rage min hanya, yanzu ma muka rabu.
Amin wa alaikum assalam.
Ke, da wani gankin ya kaki?
A'a, ai yanzu take min bayani ba tare da na tambaye ta ba ma. Ta ce min wani ne.
Dakata da Allah. Ba na son wani abu da ya danganci goyon bayan yarinyar nan. Matuƙar ba fannin gaskiya ba ne. Ki bar ta min bayani da bakinta don in kore shakku a cikin zuciyata, domin na san wannan yarinyar ba za ta gaya min ba daidai ba.
To ai shi kenan. Ga ta ga ka, sai ka tambaye ta.
Nusaiba, wane ne wannan? Kuma ina yake kuma daga ina ya ɗauko ki?
A gidan Hajiya Zainab muka haɗu. Kuma daga gidan muke shine ya rage min hanya.
Ya yi kyau. Dama ina da tabbacin wannan yarinyar ba za ta aikata wani abu da zai zama ya zubar mana da mutunci ba. Domin na san ba za ta yi min ƙarya ba. Kuma ina fatan iya abin da ya faru tsakaninku kenan.
A'a, ya ce zai riƙa dawowa mu dinga gaisawa.
To shikenan, jiki.
Ya ne? Ya gidan? Ya gidan?
Ba lafiya ba.
Ban gane ba lafiya ba, me ya faru?
Ba ta siyo min aski.
Oh, saboda ba ta siyo miki ice cream ba shine kuma za ki ce ba lafiya?
Kuma tana min faɗa idanuwanta ƙwala-ƙwala.
Wato ke dai wallahi ba ki rabuwa da abun nan.
Sanda zuwa.
Yawa, barka.
Yallaɓai, ka gaya ma Ɗanladi ya dinga daina yi min dariya, abinda kullum yake min kenan a gidan nan.
Amma ai ba ni kaɗai nake dariya ba ko? Hasali ma ba ni na karzuwan ba, don kora ta ba a bani ba.
Yallaɓai, ka gaya mishi wata ran sai na fasa mishi kai da itace idan yana min irin wannan abu.
A Haba Habiba. Me kuma na fasa kai da itace da wani abu kamar haka? Ai duk ba shi da amfani. Kin gani? Ki haƙuri. Kai kuma ka samu nake so da kai? Ka daina zoleta. Ka ji ko?
Allah da an gaya mai gida, insha Allah. Amma a faɗa mata ni ma ta daina min ƙoro don zuba shinkafa.
Ai ba kai kake dafa abincin ba.
In ba ni nake dafa ba, ai yallaɓai nake kawowa, kuma dole ne ki cika min kwano tab da shinkafa.
In kana son ka cika ƙoshi a gidan nan, ka dinga dafawa.
Kullum aikin su kenan su ta faɗa a cikin gida.
Kun gani ko? Yarinya karama tana muku magana. Ku wuce, wuce wajen aikin, kai ma wuce wajen aikin ka. Ki go mai ice cream na dawo gare ki. Yanzu ke saboda ba a siyo miki ice cream ba, sai ki ce wani wai gida ba lafiya? Eh? Zo ki riƙa baba cikin ɗaki, kin ji ko?
Wato Habib, ba fa magana ba ce da za ka tsaya kana sanya akan wannan al'amari. Ya kamata ka gaggauta furta mata ƙudurinka.
Kana nufin cewa kenan yanzu in gaggauta kenan in yi hanzari kan in yi sanya akan al'amarin?
To ya za ka yi kai da kake son abu? Eh? Kuma ya kamata ka sani masana magana suna cewa da sanyin safiya ake kama fara, kuma da zafi-zafi ake dukan ƙarfe a tankwara shi.
Wato ka gane ni ina da wata matsala ɗaya ne. Ina son yata. Ina yi mata so fiye da yadda kake zaton ana son ɗa a duniyar nan. To abin da nake gudu shine kada in je in auro wata in zo sanadiyar ƴata mu riƙa samun matsala da iyalina. Wannan shine abin da saka gari ya sa na kame kaina nake kula da ƴata da iya gwargwadon hali da kuma ƙarfi da Allah ya bani.
To amma ka sani wannan fa ba uzuri ba ne da zaka je gaban Allah ka ce za ka kare kanka da shi. Kana da dama, kuma damar da kake da ita ya kamata ka taimaki sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam.
Haka ne, to yanzu ni abin da ya fi damuna shine da za a yi bincike a kanta.
A'a, wannan abu ne mai sauƙi kuma ba shi da wahala. Gidan Hajiya Zainab ya kamata mu samu lokaci mu je. Na yi imanin Hajiya ba za ta goyi bayan wata ta ƙi goyon bayan ka ba. Ko menene akan Nusaiba, Hajiya Zainab za ta mana bayanin shi.
Ina ganin abin da za a yanzu, kafin mu wuce ofis, mu biya ta gidan Hajiya Zainab din yanzu.
To idan ka yi haka babu aibu, za mu iya zuwa.
Tun kafin kai tunanin irin wannan abin a zuciyarka Habib, jiya da kuka haɗu a nan gidan, sai da na ayyana tare da roƙon Allah ya tabbatar mana da wannan abu a tsakaninku, ba don komai ba saboda sanin halayyarku da na yi. Kun yi dacen samun dukkanin wani bayanai daga kan Nusaiba, domin Nusaiba 'yar ƙawata ce Hadiza, kuma iyayenta mutane ne na kirki waɗanda suke gudun duk wani abin da zai kai su ga halaka. To Nusaiba gadon halayensu ta yi, in ma da wani hali da Nusaiba ya bambanta da na iyayenta, to bai wuce ɗara su kyakkyawan hali da ta yi ba.
Hajiya, ai karki damu. Babu komai, in Allah ya soya da na san abokina zai iya bakin ƙoƙarinsa.
Ni idan ma a yau kuka ban dama, zan je gidansu in sanar da su abin da ake ciki.
Ai Hajiya, wato ba mu kai ga wannan matakin ba tukunna, abin da ya da muke ƙoƙarin mu kai gare shi kenan.
To, na ba ku nan da kwana ɗaya. Idan har ba ku sanar mata ba, to.
Ni da kaina zan je in sanar musu da abin da ake ciki, domin ba za mu bari wannan kyauta daga Allah ta wuce mu ba.
To, kun gama shirya? Lafiya. Lafiya. Kun gama shiri ko? Kin ci abinci? To, ina shirin zan je in kawo miki mamanki. Kin ji ko? Zan kawo mata mamanta. Zan kawo mata mamanta.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Shi kenan sahabi ba an daina mana koran abinci.
Kai dai baka da wani aiki sai na ciki. Kullum cikin bautawa ciki kake.
Ka ji wani shirme. Banda abin kin taba ganin inda aka haramta cin abinci? To ko Larabawa mata suka da abinci da amun. Don haka cin abinci aiki ne mai kyau.
Ai shi yasa ga kanan baka da wata basira saboda bautawa ciki da kake yi.
Kun ga, tsaya, tsaya, tsaya. Wannan rigima ta ku ta ishe ni. Ni abinci ma ba zan iya tsayawa in ci ba saboda ni ina sauri zan je office zan makara. Gashi zan aje ta a makaranta. Sai mun dawo. Kun ji ko?
Dadi, mama na zan kawo.
Kware kuwa, mamanki zan kawo miki insha Allah. Gaskiya ina tausayawa Zainab ba kaɗan ba.
Habib kenan. To ai abin da nake so nuna maka, duk mutumin da kaga baya tausaya Zainab, to magana ta gaskiya bai san ka ba ne, ko kuma bai san tarihin ita wannan yarinya ba. Amma in har mutum ya san tarihin wannan yarinya, to dole sai ya tausaya mata. In kuma kaga baya tausaya mata, to bai ma san abin da ya kamata ya tausaya ba. Kuma kar ka ɗauka kai kaɗai kake tausayin wannan yarinya, mu kanmu muna taya ka tausayinta.
Wato da kaga irin farin cikin da ta na ce zan kawo mata mamanta, sai ka yi mamaki wallahi, sai ka kuma ƙara tausayinta.
To ba dole ba, wannan dama ta rage gare ka, sai ka yi ƙoƙari ka hanzarta, saboda ka san samun mace ta gari, tunda har kana santa, kar ka ta sabuce maka.
Ka gane, na san cewa abubuwa da dama a rayuwa nakan yi shashanci haka ko halin ko oho, amma wannan karan ina tabbatar maka da cewa da gaske nake kuma zan jajirce a kai.
To za mu taya ka da addu'a, amma dai duk da haka abin da nake so da kai, sai fa ka jajirce.
Ashe haka dama dan uwa yake da gudun dan uwansa. Har na tsawon kwana ɗaya ba tare da ya dawo dan uwa ya samu ladansa ba.
Ni ko sai nake tunanin cewa dan uwa zai iya wa dan uwa uzuri, musamman ma in ya tsaya ya saurari uzurin nashi ya tabbatar da cewa gamsashe ne.
Kafin ka faɗa na amsa, kada ka ɗauka kayi laifi ne a yanzu. Amma idan ka sake, babban laifi ne wanda za ka yi matuƙar fama kafin ka shawo kan 'yar uwarka.
Idan ku haka ne, yar uwata ta ce in tattaro hankali na gare ta kenan gaba ɗaya saboda in riƙa faranta mata rai, musamman ma da yake yanzu lokaci ne wanda nake so in ga kullum tana cikin farin ciki.
Da ziga guduma ce ko ice, da tuni ka fasa min kai saboda yadda kake zuzuta ni.
Ai magana gaskiya ce. Na manta in gaya miki ma, ƴata tana gaida ki.
‘Yarka ta cikin ka?
Ƙwarai, ƴata ta kaina.
Na makara.
Saboda me kika yi wannan furcin? Da kin san abin da na zo miki da shi, da ba za ki faɗi wannan magana da kika faɗa ba yanzu.
Da me ka zo kuwa? Na san abin da ka zo da shi ba shine abin da nake buƙatar ji ba. Na san ba shine ɗanɗanon da kunnuwana suke muradi da tsumayen ji daga gare ka ba ne, Habib. Saboda wata ta riga ni ɗauke haka. Kaga ko babu abin da ya kamaci fitowa daga bakina da ya shallake cewa na makara.
Kinga, biki makara ba. Idan kuma kika tsaya kika saurare ni, Kika saurari bayanin da nake so in miki, na tabbata cewa za ki gane cewa biki makara ba. Abu ɗaya kawai da nake so in sanar da ke shine ki mai da hankalinki nan gurin. Ni ne dai nake fatan a ce a gurinki ban makara ba.
Ka san ba zan ƙi sauraron ka ba.
Wato ba ƙarya ba ne, na taɓa aure kuma Allah ya azurta ni da 'ya ɗaya. Sai dai kash, yanzu ba ma tare da mahaifiyarta. A duniyar babu abin da nake ƙauna kamar ita yarinyar nan bayan mahaifana. Wani abu kuma da yasa na kasance ni ne kaɗai nake tare da 'yan nan ba komai ba ne illa ina gudun in kusanci wata mace, saboda me? Igiyar soyayya ta taɓa ɗauka ta ta jefa ni a wani bigire wadda na sha wahala na shiga halwa. A halin da ake ciki kuma yanzu ban sake tunani ko in faɗa wannan kogin ba sai da na haɗu da ke. Yanzu abin da nake roƙonki shine ke ce kaɗai za ki iya miƙo hannu ki cire ni daga cikin wannan kogin, ki taimake ni Nusaiba, kar ki jefa ni wani ɓangare da zan sake shiga wata halwa ta tashin hankali.
Idan dai wannan ne, kada damuwa ta kasance a tare da kai. Tun a yanzu na fara jin ina son 'yarka, kuma insha Allah ta samu mahaifiya.
Na gode.
Zo, ina son magana da ke. A kamar jiya na ga wannan bawan Allah ya sake dawowa gare ki ko?
Eh, shi ne ya dawo.
Ke ma kin san da haka?
Malam, ai kai ma ka san zan sani.
Shi yasa na tambaye ki ai. Idan haka ne, kada ki ga kamar muna takura miki, domin haka ya kamata a yi miki. Haka ya kamata iyaye su yarinya tun tana karama su nuna suna son ta. Da zarar yarinya ta taso, tana buƙatar son iyayenta. Idan kuma ta girma, to su nuna ba sa son ta. Wannan shine zai zama zaman lafiya tare da ita.
Na san da haka wallahi Abba. Na san so ne yasa kuke min irin wannan. Kuma ban taɓa ɗaukan haka ko sau ɗaya a matsayin takura ba.
Nusaiba, mun daɗe muna maraba da irin halayyar da kike da kuma biyayya da kike nuna mana. Kuma duk abin da muka zo da shi kina karɓarsa da hannun dama da hannu bibbiyu kuma ba tare da ɓacin rai ba cikin farin ciki. Wannan abin da kike yi shine zai jawo ki ci moriyar duniya da ta lahira.
Idan dai biyayya tana sa mutum ya ga daidai a duniya har zuwa lahira, to ni sai ba ta yi mana, mu ma ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba wajen sa mata albarka insha Allah.
Idan ya zo ki ce ina son ganin shi.
Insha Allahu zan yi hakan.
Ci gaba da aiki, bari ci gaba da zuba ruwan nema.
Amma akwai magana a bakin ki ko?
Akwai sosai ma.
Ina sauraron ki. Faɗi kamar yadda ni ma nake da magana a bakina, duk da dai magana take bakina ba za ta rasa nasaba da wani abu da nake nema auren ki ba.
Me yasa wasu lokuta muke yawaita yin tarayya abu iri ɗaya?
Ina ganin saboda yanayin mu ya zo ɗaya ne, sannan kuma za mu yi kyau mu zauna a ƙarƙashin inuwa ɗaya mu raya sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Haka ne maganarka. Amma ni ma tawa maganar ba ita kaɗai za ta zo ba. Tana ɗauke da abubuwan gaba da suka haɗa da haƙuri da aminci.
Ai ko na ƙagu in ji shin mece ce wannan magana taki? Faɗi mana.
Kai ne babba. Kai ya kamata ka fara faɗin buƙatarka kafin ni. Saboda kai ne za ka ja ni gaba, ni kuma in biyo ka a baya.
Yarki da kuma ma'aikatan gidana sun matsa akan lalle lalle suna so su ga maman wannan yar taki. Saboda haka shine yake so ki ba mu lokaci ki je saboda su ganki.
Allah sarki. Ai ta kusa ganin wannan maman tata har sai ta gaji da ganina. Maganar mu tana kan hanya ɗaya. Domin Abba ya bani saƙo wurinka.
Allah dan Allah ga wata gaya min saboda in daka tsallen da zai baki mamaki a gaban ki.
Ba zan ƙarasa ba. Kai ka ƙarasa mana tunda ka san me zan faɗa.
Okay, ya bani dama in aure ku biyu?
Ni ba haka nake nufi ba. Ina nufin maganan aurena da.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ah, ai magana kunya kuma ta ƙare. Tunda har kika buɗe fuskar taki na gani. Yanzu abin da ya rage kawai ki bar ni ci gaba da kallon fuskar. In ƙura miki ido. Mai yiwuwa fuskar taki za ta ga tsananin ƙaunar da nake ƙunshe da ita da na taho a gare ta da shi.
Tsadar fuskan amarya ta fi ƙarfin ganinka ba tare da tukwici ba. Wanda ka gani ma bisa rashin sani ne. Amma ka tabbatar ganin da za ka sake mishi ba ganin kyauta ba ne.
Ni fa zan so a gaya min tsadar wannan fuskar don zan iya biya.
Tsadarsa ya kai matuƙar tsadar da baka taɓa cinikin kamarsa ba. Idan za ka iya sai mai ciniki. Idan kuma ba za ka iya ba shi kenan.
Ya zama ka tsorata kenan. Sai ka tashi ka ba mu amarya wuri.
Shin ni ko ina so amarya ta sanar da ni shin menene abin da za mu yi cinikin nan akan shi ne?
Kai da zaka ce ka firgita? Sai kuma ka ce wani eh?
Yanzu ne na san cewa ko ba komai na samu hanya mafi sauƙi wadda zan ga fuskar ki a kyauta. Saboda ko ba komai na san cewa za ki tashi mu je mu yi alwala, mu yi sallah domin mu cika sunna, mai godiya ga Allah subhanahu wataala kamar yadda kowane musulmai ma'aurata suke yi a ranar daren farkon su. Ko kuwa? Na san ba sai na tsaya gabatar da ita wannan yarinyar take gaban ki ba. Yarki ce kin sani. Kuma su wa'annan suke zaune masu aikin gidana ne, amma na ɗauke su tamkar 'yan uwana ba don komai ba saboda jajircewarsu da kuma gudunmawarsu da suka bayar wajen ganin cewa yarinyar nan ta samu tarbiyya mai kyau kuma ta zauna cikin jin daɗi. Shi namijin sunansa Ɗanladi, ita kuma macen sunanta Habiba. Ina so in tattara akalar sawa ko hanawa ta dawo hannunki gaba ɗaya. Ke za ki riƙa kula da su daga yanzu.
Duk da aiki ne babba aka bani jagorancin wasu, na yi matuƙar farin ciki da murna. Kuma ina fata insha Allahu za mu zauna lafiya. Da fatan kuma za ku bani goyon baya don tafiyar mu ta yi kyau ba tare da gazawa ba.
Ai insha Allah ba za ki samu matsalar tafiya daga gare mu ba. Sai dai ni ina da matsala guda ɗaya. Ina da ci kamar gara, ba na ƙoshi da wuri. Amma matuƙar za ki dinga cika min kwano na, to kuwa ba za ki ga munin tafiya ba. Sai dai matsalar wannan nake tsoro, tana da shegin ruwa tsiya.
Kai cin tsiya ne da kai, ko kunya ba ka ji.
Kin san wani abu ne? Sai ki riƙa haƙuri fa da shirman su. Haka suke inda suna guri ɗaya.
Kamar yadda kai ka kasa haƙuri ko?
A'a, ki yi haƙuri. Kawai daga faɗa gaskiya.
To Ɗanladi, kar ka damu da kanka ma za ka dinga zuba abincin sai yanda ya yi maka.
In har kika ba shi wannan dama, wallahi cin tsiya ne da shi, sai ya cinye abincin gida.
Ka ji 'yar baƙin ciki, sa'idawa masu bacci da ido ɗaya.
Kai, kai, tsaya, tsaya. Ba na son wannan shirman naku, ya isa haka. Dama gabatar da ku nake so in kuma na gabatar da ku, saboda haka ku tashi ku ba mu guri.
Zainab, kina so na?
Mm, ba Daddy ya ce ke ce mamana ba?
Sosai kuwa. Na san za ki so mamanki ko?
Mm. Ni ma daga yau zan faɗa wa ƙawayena mamana ta dawo. Kuma za ki riƙa kai ni makaranta?
Sosai kuwa. Zan dinga yi miki komai a rayuwa har sai kin ji ba wanda kike so sama da ni. Tashi mu je in yi miki wanka ko? Dadin ki ya kai ki makaranta.
Yau ba Anty Habiba ce za ta yi min wanka ba, saboda kullum sai ta rinƙa yi min dariya.
Tunda mamanki ta zo, komai zan rinƙa miki sai kin ji ba wanda kike so sama da ni.
Ina son ki, mama.
Ni ma ina son ki Zainab ɗina.
Abubakar? Eh. A ba na gida, ina da hanyar zuwa gidan yanzu. Ok. Sako? To shikenan, bari in biyo ta nan din sai in karɓa ko? Eh, na biyo ta gidan naka na karɓa sai mu shiga gida. Ok, sai na zo. Ah,
Sha ka karaso?
Wallahi na karaso. Ya.
Alhamdulillah. Wato wani sako ne da dumudumin sa. Amma fa naka ne.
To faɗi, Allah ya sa dai saƙon na alkhairi ne.
Hawa, na alkhairi ne mana. Wato bayan ka to sai oga ya ce in tura ka, yana son ganin ka. Sai na gaya mai ai ka ɗau hutu saboda auren da kai. To sai ya kira wani sai ya bani saƙon in toma da shi. Takarda ce ta ƙarin girman ka.
Kai, ƙarin girma kuma?
Warai kuwa.
Cewa za ka yashen mace.
Ai ba batun magana shan mata. Domin na san komai za ka iya yi. Kuma ka gode wa Allah ma tunda Allah ya sa ba nisa za ka yi ba.
Kana nufin wai ba ma a garin nan zan zauna ba kenan bayan ƙarin girma?
Warai kuwa. Ai ba nan garin za ka zauna ba, ma wai tunani kake ba.
To.
A Kaduna za ka zauna kuma ka gode wa Allah tunda ba kudu aka tura ka ba.
A to yayin Kaduna ne ba tazara. Bari kawai zan same shi in ya so sai in je da tafiya za ta kasance.
Ai ba sai ka same shi ba, saboda dukkanin wani bayani yana cikin wannan takarda. Ni ma azarbabi ne na yi saurin yage ta na gama duba duk yanda abubuwan suke.
Kaga wato da kaga abin da yake sabanin ƙarin girman kai zaka riga na samun takaici.
Ai ba ma magana takaici ana, kuma na fi kowa sanin yanda abokina yake. Na san irin jarumtarka, saboda haka ba komai ne zai razana ka ba.
Ka dai baka rabo da kodal wallahi. Kaga mashi ka ji san dan samu abin da zan sha dan wallahi shiga nake.
Gaskiya ne. Allah.
Ya. Ya gida. Mun kusa barin gidan nan. Da farko dai zan fara yawa Allah subhanahu wataala godiya da ya sa hakan ta faru, saboda kusan zan ce hakan ta faru ne sakamakon na sake tsinta kaina a turbar zama magidanci. Wato an canja mun gurin aiki, sannan kuma da ƙarin girma an canja mun garin da zan zauna.
Na ji daɗi, amma faɗuwan gaba ta kama ni.
Ni kana lokacin da aka gaya min gabana sai da ya faɗi. Amma daga baya da na zo na karanta sai na fahimci cewa ba magana fargaba a ciki.
To ai ya kamata ni ma ka sanar da ni. Zan samu sa'ida ko?
Gashi nan ki karanta da kanki. Wani abu da ban gaya miki ba kuma babu shi a cikin nan shine an bani babban gida a garin da zan koma, wato garin Kaduna. Saboda haka baki da fargaba ko kaɗan. Na san fargaba take ai. Kina tunanin zan tafi baki ko? To in zan tafi da ke da kuma Zainab zan tattara ku gaba ɗaya da ku za mu tafi.
Allah ya sa shi ya fi zama alheri.
To, alhamdulillah, in dan wani abu ne ba wani abu da ya kamata illa mai farin ciki kuma da miƙa al'amuranmu ga Allah subhanahu wata'ala, domin shine gagar misali, musamman ma shine mai iko, kuma cikin ikonsa ne ya tsamo ka aka baka wannan matsayi da kake kai. Duk da cewa akwai sauran ma'aikata masu yawa a kamfanin nan, amma Allah ya zaɓo ka aka baka wannan matsayin saboda ana ganin kai ne za ka iya.
Haka ne.
So abin da nake so da kai, ka kaddara wannan ba yin mutum ba ne, yin Allah ne subhanahu wataala.
Ƙwarai da gaske zancen malam gaskiya ne, ba abin da ya bari wanda zai zama ba daidai ba. Duk wani motsi na rayuwa yana tafe ne a cikin ƙudurar Allah, sai dai mu muku addu'ar Allah ya sa haka shi ya fi alheri.
Na gode. Allah kuma ya saka da alkhairi. Wato ina godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya min ya bani sarkai irin ku. A zahirin gaskiya da farko na ɗauka cewa a zamantakewar mu da ita Nusaiba za a samu tangarɗa.
Amma cikin ikon Allah sai gashi nan an samu saɓanin haka, an zauna lafiya. To wannan duk goyon bayan da kuke bayarwa akan zamantakewar mu yana daga cikin abin da ya sa hakan ta yiwu. Na gode sosai.
To banda abinka, tana da wanda ya fi ka ne a gare ta? Ai ko ni da mahaifiyarta ba mu kai matsayin rabin rabin matsayin da kake da shi a gurinta ba. Domin shi miji shine dama ya fi kowa, ya shallake kowa a wajen matarsa, domin shine gatanta gabanta da bayanta. Hasali ma shine silar shigarta aljanna ɗin gurungun ma. Da haka kar kai kokonto ko ka ji shakka wajen wani aikata hukunci a kanta, domin ita ce kai ne gatanta yanzu.
To kuma sai dai fa ka riƙe ta da amana, domin ba wanda ta sani a garin nan, kai kaɗai ta sani a garin nan.
Na gode. Allah ya saka da alkhairi.
A'a, in sun je ba fashi kaɗai ba ne, akwai ɗan autan ɗakin mahaifinmu, ma'ana kaka a wurinta. Abin da kawai zan yi, zan baku adireshinsa, idan kun je ku neme shi. Eh, ina komai zai zo da sauƙi kuma zai ji daɗi sosai in ya gan ku.
Ba damuwa, insha Allah za mu same shi.
Allah ya rufa asiri.
Amin.
Da shi kenan, Allah ya muku albarka.
Na ga kamar ba kwa murna da wannan ƙarin girman da na samu. Ɗanladi da Habiba.
Babu wanda ya kai murna wallahi yallaɓai.
To ai na ga kun kicin kicin ne da fuska. Kun ɗaure fuska ku gaba ɗayan ku kamar ba kwa farin ciki.
Ba haka ba ne yallaɓai, ka san sabo ne turken wawa. Tunda kake baka taɓa hantarar mu akan abinci ba, kaga kuwa dole rabuwar mu ya zama mana damuwa.
Banda ku da abinku, idan mun tafi Kaduna ai ba mun tafi dindindin ba ne. Ko kuwa za mu dawo. Ko? Ku zama ku a gida kawai.
A dama yallaɓai na faɗa ma ina so zan yi aure. To ina so idan na yi aure zan dawo da matan nan mu zauna tare da ita.
To, ai na ɗauka Habiba za ka aura.
Allah kiyaye min ya cinye min kayan gara a kwana 3.
Kin ji yar bakin ciki, bakin ciki ke yi dai kin ga saurayi mai dogon hanci. To kwalilanki ba zan aure ki ba.
Wato yanzu ma dai ba za ku daina ba kenan. Ko da ke muka ba ku kwasan yadda ku sasanta ai. Zainab, biki musu sallama ba.
Zan siyo muku jirgin Kaduna.
Maman Zainab, mu je kin ji kar mu makara. To mu za mu ci. To kin ga gida ne?
Amma kamar wannan gidan ya fi girma da kyau ko?
Shigo mai kuma. Ke ma da ganin wannan, da ganin haraba gida ai kin san cewa dama wannan ya fi. Zainab? Hai. Ma mun shi hanya. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ni kun ga yunwa ma nake ji. Da mun biya ta restaurant an sai abinci, duk da haka bai faru ba.
Ni ma wallahi yunwa nake ji.
Zainab, ai muddin zan ci abinci ki san ke ma za ki ci.
Dama da ni ne bare ni aka ware gefe guda ko?
A? Kage za ka mu? To ni dai ban ce haka ba.
Kai, mun kwaso gajiya gaskiya. Maganar wannan kakan naki ya kamata fa a ƙoƙari a ziyarce shi. Ko kuwa?
Haba Habib, sai ka ce wanda za su bar gari yanzu yanzu. Ai ka bari in dan huta ko?
A to kin san nauyin alƙawari ya kamata a ce an sauke maka.
To shikenan. Idan na yi wanka ne sallah da azahar insha Allah sai in je.
To ki sa me ya faru? Ni yanzu zan je in siyo muku abinci kuma in biya ta ma'aikatar in yi reporting. Sai in dawo in ya so sai ki je bayan na dawo. Kai. Ku shiga cikin wannan garin.
Amma ya kamata ka tsaya ka ci abinci tun da gashi na shirya maka kayan abinci. Kuma lokacin cin abinci kaga ya riga yayi ko?
Lokacin cin abinci yayi amma ba nawa ba.
Kada abincin da ka ci jiya da kuma yau da safe yana da alaƙa da wani sabon al'amari da kake so ka shigo min da shi cikin gidan nan.
Haka ne. Ta yiwu haka ne, ta yiwu kuma ba haka ba ne. Amma ni dai in za a tambaye ni, na ƙoshi ne kawai.
Alhaji, kawai ka fito ka gaya min ka ce min ka gaji da cin abinci na. Ka daina wani kwana-kwana. Kullum idan na kawo maka abinci Alhaji sai ka kirkiro magana da zaka ce baka ci, kawai ka ce min baka son cin abinci na yanzu.
To, abincin naki na gaji da cinsa, kuma ba zan ci abincin naki ba. Sai me? Ko kuma kina da wata magana ne?
Haba, wannan wani irin abu ne haka? Sai ka ce ka kawo baiwa ka bai goge maka takalmi a cikin gida?
Awa, wannan jijiyoyin wuyan naki, kada ki ɗaga su ki yadda in furta abin da yake ƙarƙashin harshe na. In ku na faɗa miki, ke ba za ki ji daɗi ba. Don haka ki bar ni kawai sai na dawo matan tauna.
Sannu, ina wuni?
Lafiya ƙalau. Daga ina? Wa ke nema?
Daga Kano nake. Mun zo nan garin ne da ni da mijina, sai aka min kwatancen gidan kakana. To da na bi kwatancen sai aka ce da ni nan ne.
Ya sunan kakan naki?
Alhaji Hamza.
Eh, nan ne gaskiya. Zauna mana to, ko kuma mu je falo mu zauna. Ya hanya?
Lafiya ƙalau.
Kuma yanzu nan in gaya miki ku kai saɓani yanzu yanzu nan ya fita. Ni ce matarsa.
Allah sarki.
Amma ba matsala insha Allah zan gaya mishi in ce mishi jikarsa ta zo, in Allah da sai ya jira ki idan za ki dawo ko?
To shikenan. Gobe insha Allah zan zo ni da miji.
Ok, to Allah ya nuna mana. Allah ya kai mu gobe.
Sai an jima.
To za ki koma? To shikenan. Na gode sosai.
Na manta ba ban tambaye ki ba. Ya koyi da kakan naki?
Na je amma ban tarar da shi ba.
Saɓani ko kenan.
Amma na ga matarsa. Na ga mata za mu dawo gobe ne da kai.
Allah ya kai mu.
Assalamu alaikum.
Amma dai ka riga ka san zaman jiran ka nake yi a nan gurin ko?
Ai ba sa ki ne yake gadi na ba, ko kuma ki riƙa jiran ganin dawowa ta ba.
Idan sawar ka ce za ta sa ni wannan zaman, kai ma ka san abu ne ba mai yiwuwa ba. Wannan buƙata ta ce kawai ta sa nake wannan zaman.
Kin ga Hauwa, ki sawa bakin ki linzami. Kuma da kika ce ba buƙata ta ba ne, menene yasa kike wahalar da kanki a kaina?
Saboda ya zama dole a gare ka ka damu.
To idan kuma ba haka ba fa?
Idan kuma ba haka ba, sai na aikata abin da na ga dama, na wargaje ɗan ragowar kwanciyar hankalinka.
Ke Hauwa, yanzu ba lokacin da nake ririta ki ba ne da sai kin zauna da ni tilas. Yanzu gab nake da in tsinke igiyar aurenki.
Ni yau kake gaya wannan magana da bakinka, Hamza?
Ni kike kira Hamza?
Na ce ma Hamza, inda abin da za ka yi, abin da ya fi Hamza ma zan ce maka. Ko ɗan Hamza zai ne sai in faɗa. Har ni kake gaya wa za ka sake ni? To ka sake ni mana, in ka sake ni wani abin ne?
Ke, ni nake da dalilin da zai sa in rabu da ke Hauwa. Domin kuwa ba zan iya zama da matar da ba ta so na ba, dukiya ta take so.
Hauwa, ina mamaki yadda kika jure zama da wannan mutumin. Haba Hauwa, sai ka ce wacce yawa asiri.
Ƙawata kenan. Kin manta ni ce mai ganin asiri ba dai asiri ga bayana ba? Ko kin manta ni ne?
Ban manta ba. Ta ya za a yi in manta? Ni da na ga dahir wanda muke zaune da shi, wannan ma yana daga cikin aikinki. Kuma kin san dalilin da ya sa na faɗi haka, dalili ne mai ƙarfi. Kuna zaune da shi ba kwa haihuwa, gashi Allah ya wadata shi da dukiya.
Ai zama da nake jira nake in mutu na kane ne dukiya mai ta zuba mulki, abubuwa sai abin da Allah ya yi. Me ake kuma da haihuwa? Ai amfanin haihuwa a mutu a bar maka gado. Shi ko wannan kin ga ba haihuwa ike yi ba. Ni yanzu nan kawai zaman jira nake yi ya baza na ja kaya na yi gaba. Shi kenan, ba ni da wani matsala fa a rayuwata.
Ta yar duniya, ƙawata kenan. Ashe duk wayanki kenan.
Ke dai ki zauna kenan. To me amfanin auren tsofaffin? Ba mutum komai ya riga ya ƙare ba, ka aure shi yana faɗuwa ka ja kaya kai gaba? A'a, ai dukiya kawai ake jira, shine amfanin auren tsoho.
To.
Ya riga ya gama, sauran kaɗan iris kuma sai kai ka wuce da komai.
Sai a wuce da komai.
A zauna wasa.
Ke, ni nake da damar da zan sa kafa harfar da ke. Domin kuwa lokaci yayi, na ga ba buƙata ta kike ba, ba so na kike ba, dukiya ta kike so, shashashar banza. Ba ma zan sa takalman ba ma sai ki gani. Shashasha. Allahu wa ni'mal wakil. فانقلبوا بنعمة من الله وفضل وأن الله لا يضيع أجر العاملين.
Alhaji.
Hajiya Hauwa. Bismillahir
Alhaji.
Hajiya.
Na san ban kyauta ba, kuma ni kaina na ji rashin jin daɗi. Kuma tun farko da ka sanar da ni akan dalilin wannan maganar kake fushi, da na warware maka zare da abawa gaba ɗaya dukkan abin da yake faruwa.
Hajiya Hauwa. Yanzu ke kina ganin wannan maganar da kike faɗa min za ta warware abin da na ji da kunne na kuma na gani da idona?
Ba ni da ita, amma ina da gaskiyar da na san idan na sanar da kai za ka yarda da ita.
To, Hajiya, kunne dai magana ba ta kashe shi. Sai dai kuma ke ga kunnen zan baki, in kin ga za ki iya kashe shi da magana, gashi nan kashe.
Alhaji, na aure ka ba don dukiyarka ba, ba don kuma abin da kake da shi ba. Na aure ka domin in ji daɗin rayuwata. Wannan maganar da ka ji na faɗa Saboda ƙawayena sun dame ni ne, kullum su min magana akan na auri tsoho. Na auri tsoho shine nake neman abin da zan kare kaina. Dalilin da yasa ka ji na faɗi wannan magana ne, har ga Allah kuma nake faɗa maka wannan magana.
Hauwa?
Na'am Alhaji.
Kin tabbata maganar nan da kike faɗa har ga Allah haka take?
Ƙwarai da gaske.
In ku haka ne, na yafe miki komai duniya da lahira.
Na gode mai gidana, mijina na kaina. To idan har ka haƙura mu tafi falo, abincin da na shirya maka mu je ka ci.
An gama abincin ne?
Na gama.
To ai sai mu tafi. Ah, Hauwa ne ne.
Mai gidana.
Lafiya?
Ji ne gaba na ya faɗi. Shi ne ban sani ba, anya lafiya kuwa?
A duk lokacin da irin haka ta same ka, ka dinga addu'a ne. Komai zai zo da sauƙi.
Haka ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mu je. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Ina gajiya?
Ba gajiya.
Lafiya lau.
Suna na Habib. Wannan kuma matata ce Nusaiba, jikarka.
Ah, Nusaiba. Nusaiba, ke ce kika girma haka? Ko dai wayo kika yi min ne? To ko duk abincin Kano ɗin nan ke aka tarawa ne kike cinyewa ke kaɗai?
Ka ji min ɗan tsoho da rigima. Kai ma abincin ka cika girma haka.
Yanzu ka san abin da za a yi? Ka bar min Nusaiba neman aura. Domin kun daɗe da ita.
Da dai ka yi haƙuri ka ba mu ita. Saboda ni da ita mutuka raba gaskiya. Duk da ni da kai kishiyoyi muke.
To ai jika ta ce, kuma kai ma jika na.
Haƙuri za ka yi da kishiyoyi kuke.
Ai kai kun daɗe. Ni kai ma ai jika na ne. Ya dai? To ka san abin da nake so da ku yanzu? Dama ina da baƙi kuma ana jira na. Saboda haka ku sauwaƙe mun, zan tafi je in gansu. To sai yaushe?
Shikenan ba dama, mu ma muna hanya dama. Mun zo ne mu ga gidan sai mu sake dawowa lokaci.
Nusaiba. Nusaiban duniya.
Sai ka dawo.
Adal.
Sannu ku. Yawa ya gida lafiya ƙalau. Eh ki ce?
Ina ƴata ce wacce nake ji da ita.
To ya bar ku mana mu zauna da ku. In ya so sai da ya ɗauke ku.
Yi haƙuri, ba su iya zama yanzu ba. Akwai inda nake so su je ne.
Gobe za ka dawo da su, to in ya so sai mu wuni a nan muna hira.
Zan duba ni nazari. Idan zai yiwu za mu sanar.
A sai ka yi nazari? Ni da kishiyata?
Ai shi ne nima abin da na.
Za mu ce sai an jima.